أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الكريم. Fata an wuni lafiya hajiya. A yi hankuri ko da yake tambayan ya dan yi kwana biyu. Gaskiya game da lamarin aure har ayya a yanke hukunci, musulunci bai yadda a ji ɓangare ɗaya a yanke hukunci ba, sai an samo ɓangare biyu duka, a yi bincike, a fahimce su sosai, san abin da ke gudana, sannan a san mai gaskiya da wanda bai da gaskiya, sannan a iya a yi hukunci. Don haka Allah ce in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. In an kawo muku labari, Allah ce in ja'akum fasiqun, fasiki ya kawo muku labari, ku yi bincike a cikin magana, kada ku yi garaje ko ku yi gaugawa wurin yanke hukunci, ƙarshe shi ku zo ku yi da na sani. Shi yasa yana neman a samu wayannan mata da shi bawan Allah a aje su a gaban hukuma na Islama, a yi musu tambaya. Yana neman wa'azi ne, a yi musu wa'azi. La'alla su matan suna mishi wani abu ne wanda yake ran shi baya so, sai ita da ya doki ita tana kwantar mishi da hankali, shi sai ya doki ta ji da ita nesa, suka je suka zauna. In aka bincika watakila ya zuwa haka nan, amma ba haka ba ne, kada mu je nisa kan yadda hajiya kika koro. To gaskiya in dai yadda yake koro haka maganan yake, to shi namijin ya ci amana, ya ci amanan bayan Allah ga, sannan ya ci amanan 'ya'yansa da ya haifa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukanku masu kiwo ne, masu kiyaye amana ne. Gobe kiyama Allah ya tambaye ku, matan shi amana ne a kansa, yaran shi amana ne a kansa. Ya za ka aje mata wurin uku ko fudu sai ka duki guda ka kai ta wani wuri? Wannan musulunci bai yadda ba. Kuma fadiwan shi da ya zo yana faɗi muka ya rabu da wancan, wannan ba magana ba ne. In gabanta ya ce mata ya rabu da ita, shine musulunci zai tabbatar. Amma da ya barta wani wuri yana faɗi ma jama'a nan cewa ya rabu da ita, wannan ba wani abin da yake da matsala ba ne, wannan magana ne cikin iska. Shi sa sai a kai wa hukuma ko manya ko maluma da ke anguwa, kai musu kara, a neme shi, a zauna da shi, a bincike shi. In haka nan ne a mishi nasiya, a nuna mishi doka na musulunci. Yana sai kan ya rabu da suna, a gwada mishi kamin ka rabu da mace ga irin dokar da musulunci ya aje, ya yi ya bi kai, sannan ya sallame su, ya so ‘ya'yansa ya kwashe ya je ya zuba ma ita amaryan ya gani ko ta iya ta duba. Ina je an fahimce ni. To amma in bai yayi haka ya zalunci wadanga, annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana wani magana, ya ce kiyama ya saya akwai wani da zai zo rabin jikin shi ya bushe, ya kamar stroke ya kama shi. Aka ta menene dalili? Ya ce maza da ke zaluntan wasu matan suna ba waɗansu. Shi sa shi kuma ya ji tsoron Allah kada irin haka ya kama shi. Wannan shi na abin da muke da shi da za mu fari, wallahu alam. Inda muka kuskure Allah ya gafarta mana, inda muka yi daidai Allah ya sa mana cikin mizani. Bayan haka muna roƙon jama'a don Allah, ba kan wannan ma abin nan ba, amma so da yawa in tambaya zai zo wasu murya yana can kasa kasa ba ji da kyau, sai shi kamar kowane ne ya da tambaya in bai ji da kyau ba sai shi kuma ya yi ilga da tambaya. Sa a yi hankuri in za a yi tambaya a dan ɗauki murya, saboda in maluma suka ji sai ga su ma su samu wani kwazo na ba da jawabi. Allah ya karɓa mana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.